In ka je ka yi karatu dalilin na shari'a za ka, kamar yadda ya ce musu yanzu, duk wanda aka ɗaura mashi rawani sai sun ba shi nasu rawanin. Ba wai sai sun tabbatar mashi ba da rawanin ba, sai sun ba shi wane ku ba, sai sun ba shi nasu. In ba haka ba, wannan da aka ɗaura mashi ɗin ya koma da shi inda aka ɗauro mashi. Ranar man tambaya ko a daurawi ne akan a shekha Zina da magana ta akan rawani, nace haka ne, mun yadda akan cewa rawani shi dalili ne akan talibtaka. To amma in suna ganin cewa ba komai bane, me yasa suke ɗaurawa? Inda gaske rawani ba komai bane, me yasa ka ɗaura? Me yasa kuma kake so ka hana wani ya ɗaura sai kai? Komi ne ko ba komi bane? Ko har yanzu dai jami'i tsakanin da gidan ne su ita ce sirar su. Kun gane ne? To saboda haka shine ya kawo ni yanzu a cikin siyasa. Bari in fita daga Yemen din yanzu kaɗan, sai in shiga cikin siyasoshi na Najeriya kaɗan. In kuka yi haƙuri kenan, ko da kaɗan ne. Sannan mu je Ukraine. In kuka yi haƙuri. Sannan mu je mantiku fahimil Qur'an, shi ma yatimin bahasi, shi kila ba za mu yi shi ba. Yatimi bahasi ne ya koma yatimi, muhimmi yatimi, alami ajami ya zama alami ajami, mamnu min as-sarf ko yana zuwa da tunanin shi, amma sai ya zama zai da yanayi. To siyasa ko musulmi musulmi ko tikitin musulmi musulmi. Na ba ku labarin, barin faro daga nan wurin sai in yalwata. Na ba ku labarin General Murtala ko? Shi shugaba ne na soja, wanda na ce maku ga abin da ya sa su Dimka da Bisalla suka kitsa su kashe shi ko? Sai suka yi abin da ake cewa bloody coup, wato juyin mulki wanda aka zubar da jini a cikin shi. Shi Murtala Muhammad ya yi abin da ake cewa bloodless coup, juyin mulki ne ya yi, amma wanda yake ba a zubar da jini ba, kamar palace coup ne. Akwai abin da ke ce palace coup, wato kenan juyin mulkin cikin gida, juyin mulkin fada. Kun gane abin da nake nufi? Lokacin da aka fara yaƙin basasa a Nigeria 1966, to a lokacin Gawan ya zama shugaban kasa, General Yakubu Gowon, lokacin shi ba general ba ne, kun gane ne? Ya zama shugaban kasa. Lokacin propaganda da ake yi ita ce cewa 'yan arewa musulmi su suka salladu a Nigeria. Su Ojukwu, propagandan da suke yi kenan a lokacin. Odumegwu Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu Colonel, propagandan da suke yi tare da su Faransa da sauransu ita ce cewa a arewa dukkan 'yan arewa musulmi ne, kuma suna bin Larabawa ne, musulmin arewa suna bin Larabawa ne, ana so Najeriya gaba ɗaya ta koma tana bin Larabawa. Haka aka yi ta masu propaganda, da yake jahilai ne, aka kashe shugabanni da sauransu. To shikenan, a taƙaice sai 'yan arewa ɗin, officers na arewa ɗin da kuma ko kuma 'yan Najeriya, officers ɗin Najeriya, sai suka tashi domin su fuskanci wannan yaƙi na basasa daga wurin Chukwuemeka. To sai aka sa Gawan, wanda Kirista ne, ɗan minority, Ɗan arewa sai ya zama shugaban ƙasa saboda a yi neutralizing, saboda a wanke waccan propaganda ta suwa, ta su Ojukwu. Sai ya zama shugaban ƙasa shine wa? Gowon. Daga 1966 ya fara zama shugaban ƙasa, daga 1966, shekara 6 bayan samun yancin kai. Shekara 6 bayan samun yancin kai na Najeriya aka kashe waɗannan shugabannin Najeriya din. Shi yasa muke ce muku ba lokaci ba ne mai tsawo da kuke mamaki idan muna ba da labari. Har lokacin da muka dan girma muke a lokacin, ni shekara ta 2 ban sani ba, amma ina ganin bombs a Lokoja. Abin da kawai muke iya tunawa da kenan bama bamai da ake amfani da B-52 da sauransu da sauransu, iyaka abin da mutum ɗan shekara 2 in bayan da wannan ba mu san komi ba. To shi ne sai muka zo Kaduna. Kun gane ni? Amma abin da ya faru daga 75 shi wannan zan iya sani lokacin I was 11. To daga 66 din har zuwa 75, shekara 9 kenan, ga wanne shugaban kasa. Wato shi ne shugaban kasan yaƙin basasa 1970 da aka gama yaƙin basasa don bayan shekara 2 da wurin wata 7. Kuna jina? To sai ya ci gaba da zama shugaban kasa har ya kai 75. Sai su Murtala, wanda su suke bibiyansa a lokacin, akwai Hassan, Janar Hassan Usman Katsina, shi tare yake da Gowon, ranking ɗinsu da ne, amma dai shugaba shi ne wa? Shi ne Gowon. Sai su Murtala suka ga cewa a hankali a hankali Gowon ya fara son kanshi, yanzu tafiyar bata zama tafiya ta gaba ɗaya ba ko kuma ta Najeriya. Yana son kanshi, komi yana yi ma kanshi ne, yana don ƙofar da saura ɗaya kenan. Na biyu kuma baya da niyya ko alaman zai mai da mulki ya zuwa ga farar hula, tun da dama farar hula aka hambarar ko gane ba, wayannan sun shigo ne suka intervening saboda yaƙin basasa. To abin da ake kaddarawa shine a yaya a mai da mulkin ya zuwa gawa farar hula. To sai suka lura shekara 9 Gowon baya magana ran da za a mai da mulki ya zuwa ga farar hula. Saboda haka sai su Murtala suka tsara, an je taron Organization for African Unity, lokacin AU ana ce mata OAU, AU ta yanzu, headquarter ta Addis Ababa. Ya tafi wannan taron baya cikin Najeriya, balle a kashe shi. Sai suka hamɓarar da gwamnatin shi a cikin gida. An zubar da jini? Sai ya ce ba zai ja ba, ya ruɗe sosai, ya yi kaza kaza, sai ya gudu ya koma daga Najeriya, bai dawo daga Addis Ababa sai ya je ina? London. To shi Murtala sai abubuwa ya dawo da babban birnin tarayya zuwa tsakiyar Najeriya saboda dalilai na tsaro da na kuncin ƙasa da na cewa jiha, gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya suna zaune a wuri ɗaya. Gwamnatin Lagos da gwamnatin yana Najeriya suna zaune wuri ɗaya. Sannan kuma ocean ne, ruwa ne wurin. Duniya, ƙasashe da yawa a duniya suna cire babban birninsu daga ocean suna maida shi kan tudu. Kun lura? Sannan kuma ba ƙasa a wurin. To ya yi wannan. Sannan kuma sai ya zo da plan na maida Najeriya zuwa mulkin farar hula. Kun ji ni? Kuma ya tsaya a kan shi cewa hakan za a yi a cikin ƙasa kenan. Sannan ya zo ya yaƙi da rashawa da cin hanci, ya kori mutane masu yawa, wannan ya bakanta mutane masu yawa rai. Sannan bayan haka kuma manufofin shi na ƙasashen waje sai suka karkata zuwa Afirka, a cikin Afirka kuma kudancin Afirka. Yana taimakon masu yaƙin mulkin wariya na fararen fata na kudancin Afirka, dukansu irin ya taimake su. To wannan ne ya sanya CIA, musamman wannan manufofin shi na ƙasashen waje din suka sanya CIA suka ga yanzu yana so ya karkata daga yamma zuwa ina? Zuwa gabas.
Saboda haka suka yi tunanin gara a kashe shi, a zo da wanda yake zai mai da Najeriya zuwa yamma, wanda Obasanjo ya yi wannan. Kun gane ni? Duk da yake ya tafi akan wasu manufofin Murtala da musamman a cikin ƙasashen, a cikin ƙasa, ba wannan nake so in yi magana a kai ba, amma ya fi kyau, Obasanjo ya fi amfani a shugaban soja fiye da a shugaban farar hula ɗan siyasa. Wata rana kila za mu yi magana akan wannan. Kun gane ni? To shikenan, sai ya haɗu kuma da gaba su Dimka da su Bisalla na rankin da kaza kaza da sauransu, sai aka kashe shi. To duka wannan ba ina so abin da yasa nake so in kawo muku shine lokacin da shi Murtala ɗin ya zama shugaban ƙasa, gini nake yi muku don na gaya muku su hudun a da a baya kafin yanzu, amma akwai abu da ya da ban gaya muku ba wanda kuma a fili yake a bayyane. Shi wannan abin da zan gaya muku yanzu din shine lokacin da Murtala Muhammad General yake shugaban ƙasa, shi kaɗai ne musulmi a cikin shugabannin na sama. A cikin su hudun nan, da Murtala Muhammad da Matthew Olusegun Obasanjo, ya ce a daina ce mashi Matthew, da Iliyasu Bisalla da Theophilus Yakubu Danjuma, wane ne musulmi? Shi kaɗai ne musulmi. Amma da Lieutenant General Olusegun Obasanjo da Major General Iliyasu Bisalla da Lieutenant General Theophilus Yakubu Danjuma, dukkansu ba musulmi ba ne, kuma ba a samu matsala ba. Kun gane Hausa ta wannan nuktan? Ba wanda ma yake tunanin wane ne musulmi, wane ne ba musulmi ba a cikinsu, saboda lokacin mulki ne na soja ba na farar hula ba. Kamar yadda Gawan ya zama ba musulmi ba a damu ba, haka lokacin da Murtala ya zama shugaban kasa, shi kaɗai ne musulmi, sauran ukun ba musulmi ba ne. Shi Obasanjo a lokacin shine Chief of Staff, Supreme Headquarters. Shi Murtala shine Head of State and Commander in Chief of the Armed Forces, CNC officially, wannan shine designation ne shi. Shi kuma Obasanjo shine Chief of Staff, Supreme Headquarters. Sannan TY Danjuma shine Chief of Army Staff. Sannan dan Bisalla shine Minister of Defense, wanda Obasanjo da ya taba zama commissioner, nake so in ce Commissioner of Defense a lokacin, haka ake Federal Commissioner. Obasanjo ya taba zama Commissioner for Works and Housing a lokacin Gawan, ya taba zama kuma Commissioner for Defense shi ma kafin Bisalla a lokacin Gawan nan. Murtala shine communications da sauransu. Kun gane abin da nake nufi? Shi kadai ne musulmi, Murtala, ba wanda ya damu. Lokacin da aka kashe Murtala, automatically wanda ya kamata ya zama shugaban kasa shine Obasanjo. Sai ya zama Obasanjo, kuma an kashe Bisalla. Kun gane abin da nake nufi? An kashe Murtala, Obasanjo ya zama shugaban kasa. Bisalla an kashe shi albarkacin juyin mulki. Saboda haka wanda ya rage shine TY Danjuma. So shi ya kamata a ce ya zama Chief of Staff, Superior Headquarters. To amma sai aka ɗauko Shehu Yar'Adua, daga Lieutenant Colonel aka ba shi brigadier, ya occupying wannan office. Daga baya kuma ya zama major general. Shi yasa a cikin shekara 17 ya zama general. Ba za ka samu wannan ba a yanzu. Daga lokacin da aka yi commissioning ɗinka zuwa lokacin da ka zama general, ka zama ya zama shekara 17. Kuna bi na sosai? To aka zo mulkin soja har aka yi June 12 1993, har aka zo 1999 za a yi mulkin soja, sai su Babangida suka zo da wannan kudu da arewa, musulmi, kirista, saboda Abiola, saboda wanke abin da Babangida ya yi. To sai Obasanjon shi a kan kanshi sai ya canza. Gare lokacin da yake shugaban kasa yana soja, ya zo da abubuwa masu yawan, ya ci gaba da abin da Murtala yake aka ya handing over zuwa gwamnatin farar hula.
A 1979, lokacin da Murtala dama ya shirya. Kun gane? Wannan ya yi. Sannan ya yi abubuwa da yawa. Industries ne, na domestic content ne, nationalism, abubuwa kala-kala ya yi. To har sai muka shigo cikin siyasar da muke ciki yanzu. Har aka kawo yau ɗin kaɗan nan, mun yi tsallake mai yawa. Sai ana Musulmi, Kirista, ɗan kudu, ɗan arewa. To da yake su suka harbi kansu a ƙafa, su 'yan siyasan, amma PDP a asali, sai wannan munafincinsu ɗin sai yanzu ya zo yana bin su na Musulmi, Kirista, kudu, arewa. Ba yana goyon bayan kowa ba, ba wanda yake da yake ya yi apologies dan siyasa, ba wanda ya yi. Ina jin da a ce PDP ta zaɓi ɗan takaranta na shugaban ƙasa daga kudu ne kuma ya zama Kirista, da ya fi mata sauƙi ta samu Musulmi a arewa. Ina jin da APC ta samu ɗan takaranta ne na shugaban ƙasa daga kudu kamar yadda ta so ɗin akan da'awa, amma ya zama Kirista, da ya fi mata sauƙi in ta zaɓi Musulmi a arewa, ya zama ba a samu rigima da ake samu ba yanzu. Kun bi ni? Kun gane abin da nake nufi? Ko kuma da a ce APC ta zaɓi ɗan takaranta Musulmi daga arewa, sai ya zama ɗan takaranta na mataimaki ya zama Kirista daga kudu. To amma ita APC ta ce ba ta so ta bi abin da PDP take a kai. Kun ji ni sosai? Sannan inda a ce PDP ta samu ɗan takaranta Musulmi daga arewa kamar yadda yake yanzu, sai ta ɗauki ɗan takaranta na mataimaki daga kudu Kirista kamar yadda yake yanzu, to da bai kamata ya zama mata matsala ba inda ba Wike. Kuna bi na sosai? Kun san lissafe-lissafe suke yi. To shi Wike ya zama musu trump card, ya zama musu cog in the wheel, ya zama musu spanner in the works. Gaskiya na bari dan siyasa. Wike akwai alama akwai adawa ta ƙashin kai tsakanin shi da Atiku. Kamar yadda nake zamana na gaya, na faɗi, na ishara, ko a nan ne ko kuma a zama da muke yi tare da mutane a wasu wurare, ban san yanzu na kasa tantancewa, amma na faɗi ba a nan ba ne ko to bari tunda ba a nan ba ne bari in faɗi a nan. Kama akwai adawa ta ƙashin kai zaunan na tsakanin Wike da Atiku, kamar Wike bai son Atiku saboda ana ganin ko dagewa akan a cire Secondus. Na ga muku wannan ko? To wannan daga Wike ne kuma saboda Atiku ne, saboda suna ganin yana ganin Secondus na goyon bayan wane ne? Atiku. Sannan goyon bayan da Wike ya yi ma Tambuwal 2018-19, shi ma saboda adawa da wane ne? Da Atiku. Shi yasa yake ganin yanzu Tambuwal ya mashi rankan baya, ranar biyan bashi sai ya mashi arewanci. Kun gane ni?
Sai ya mashi arewanci maimakon ya mashi jam'iyyanci. Bai san iyakan matsi da Tambuwalin ya shiga ciki ba daga bayan fage. Kuna bi na? So wannan haka ake a yanzu, cewa dukkansu sun shiga cikin alakakai, alakakai da PDP da APC. Ba wani daga cikinsu wanda za ka iya cewa ga wanda zai kai gaci, saboda Wike da Ortom da Fayose na Ekiti za su iya yin kowane abu, da ma wasu da fastoci na Pentecostal Federation of Nigeria da sauransu da sauransu a PDP kenan. A APC kuma za a iya samun defections, wasu su bar jam'iyyar ko don barazana ta siyasa ko don bargaining chip, yadda za irin ciniki na siyasa. Kasan ɗan siyasa ɗan ciniki ne ko? Ciniki na, duk da yake shi ma defection wannan ba a PDP ma za ka iya samun shi sosan gaske. Kun lura? Yanzu shi Atiku ɗin, abin da yake jin tsoro daga Wike, wanda na mun yi magana kan wannan yake jin a gida, ɗaya daga cikin manya-manyan abin da yake jin tsoro daga Wike shine kada Wike ya zama Atiku ma Atiku. Kamar yadda Atiku ya zama Atiku ma Obasanjo. Atiku yana jin tsoron kada Wike ya zama Atiku ma Atiku, kamar yadda Atiku ya zama Atiku ma Obasanjo. Wa zai fassara? Wa zai tafsir? Yes, bismillah.
Kamar yadda ya yi mataimakin Obasanjo sai ya ja tunga ya zauna ƙarfen kafa.
Waye ya ja tunga?
Shi Atiku.
Atiku bai ja tunga ba.
To ba su kai ta rigima.
Atiku bai ja tunga ba. Wa zai tafsir? Haka ka lura, ma ba haka ba ne, zan maka bayani. Wa zai yi tafsirin wannan? Atiku yana jin tsoron kada Wike ya zama Atiku ma Atiku, kamar yadda Atiku ya zama Atiku ma Obasanjo. Yawa, yana ji dan siyasa.
Kamar yadda shi Atiku ya zama ma Obasanjo matsala lokacin suna mulki.
A ta yaya ya zama shi matsala? Kakan rufe shi ne a irin abu ɗaya.
Matsala irin kan su zo su dinga rikici.
Me ya jawo rikicin? Me ya rikicin?
Rikici.
Eh.
Power.
Menene rikicin? Menene rikicin?
Akan zama shugaban kasa, shi ma cewa ya so ya zama shugaban.
Ahsan, yanzu ya fara takarrubi ya zuwa ga asalin matsalar. Kun san Wike, mun ce ba a nan ba nake zama, na ce Wike bai shiga wannan takarar wai don saboda ta zama mashi hanya ya zuwa ga mataimakin shugaban kasa ba. Ya shiga wannan takarar ne saboda ya zama shugaban kasa faqat wa faqat. Me nake nufi dan siyasa? Kai za ka fasa, na san za ka iya fasa wannan bakin.
Ya fito ne don ya ci zaɓe kuma a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a 2023.
Yes, ba ya shigo ba ne saboda ya shahara, ya zama kila ko na biyu ko na uku. Don haka zo wurin su wane ne ya kamata ya zama mataimaki ma wanda zai zama shugaban kasan, sai yana da cikin front runners. Ba haka ba ne. Ya zo ne ko shugaban kasa ko ba komi, sai bai ci takarar shugaban kasan ba. Kun gane wannan? Atiku kuma ya san wannan. Ya san ba ya zo ba ne saboda ya yi ciniki Domin ya zama mataimaki. Sannan kuma a yanzu kenan, sannan tun a da ya san waɗancan adawowin na shekara da shekaru da ya dinga mashi. To sai ya ga cewa a'a, irin abin da ya faru tsakanin shi Atiku da Obasanjo zai iya faruwa tsakanin Wike da shi. Da wace ma'ana? Fassara ita ce wannan zan faɗi yanzu. Na gaya musu a lokacin da muka yi wancan zaman da su cewa 2003, 2003 ko tun 2002 ma, lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani a cikin PDP domin zagaye na biyu na zaɓen da aka yi bayan dawowa ya zuwa ga siyasa a 99, a wata Asabar aka yi wannan zaɓen fidda gwanin. Kuna bi na sosai? A wata Asabar aka yi wannan zaɓen na fidda gwani. Sai ya zama Abuja ta cika, duk hotels ɗin Abuja ga baki ɗaya ba masaka tsinke, saboda masu hotel suna jin haushin mulkin APC, musamman mulkin PMB, saboda a lokacin zaɓen fidda gwani ba a yin facaka da kuɗi. Kakar samun kuɗi a Abuja a hotels da sauran 'yan siyasa ita ce yaushe? Lokacin zaɓen fidda gwani. Abuja takan cika ta batse da 'yan siyasa, akan zubar da kuɗi, zubarwa fita hankali, mutane sun manta. Gaskiya na bari? Eh? Mutane sun manta. To a wannan Asabar din an umurci bankunan Abuja su buɗe. Ranar Asabar ne fa, amma me aka yi? Me aka yi? An ce bankuna su yi aiki saboda kwaso kuɗaɗe. Duk ma'aikatan bankuna sun dawo, za su ce me masdar ɗinka? Ina da masdar? A irin wani da masajir ko banda? Bankuna sun yi aiki a ranar. Kun ji ɗaya? Sannan kasuwar canjin kuɗi, kuɗaɗen ƙasashen waje, ita ma rannan ta yi aiki. Ba a san kuɗin ƙasashen wajen da aka kaɓar ba a ranar. A yanzu ba a yi lokacin PMB. Wannan an manta, an manta, kuma zai dawo. Wannan din zai dawo, ya dawo ma. Kun gane ni? A lokacin PMB bai sayen delegate bai zama haka ba. Sai ce ban da abin da zan baku. Sun zaɓe shi ne saboda fatan zai musu, zai yaye musu matsaloli. Za mu ce wannan wani bahasi ne ban so, saboda ba wai na ce yayi laifi ba ne fa. Shi bahasi ne mai zamba. Na ce muku bahasi. Kun zama na bahasi? Bahasi faifayayye, komi da komi za a ɗauko a tattauna, saboda haka ba zai yiwu ba a yanzu. Shikenan, to ba a yi wannan ba, amma a wannan kar an marga ma an fara. Ba a san kuɗaɗen, ban son ce muku dala, kuɗaɗen ƙasashen wajen da ce nawa aka kabar ba. Kuma a wannan lokacin ne bankin Arewa ya rushe ga baki ɗaya, saboda shiga aka dinga yi ana jido kuɗi na 'yan Arewa, na mutane. Bankin Arewa a wannan zaɓen ya rushe. Kun ji ni? To ku nakalto ni. Ya rushe. An ɗauki kuɗaɗe da ƙarfin gwamnati a matsayin bashi amma na ƙarya. Kun ji ni? Daga cikin ayyukan PDP akwai wannan. An manta da shi. Kuma bashin ba bashi ba ne wanda aka biya. To sai gwamnoni suka taru suka ce su yanzu Atiku ake suke so ya yi takara, ba Obasanjo ya yi takara komawa ta biyu ba.
Saboda asalin Atiku gwamna ne, Obasanjo ne ya zaɓe shi, ya bar gwamna ya zama mashi mataimaki. To a lokacin Obasanjo ya kaɗu sosai, suka ce sai dai in Atiku ya ga dama shine za su tashi daga ra'ayinsu, amma in ba haka ba dole Atiku suke so ya zama shugaban ƙasa. To Obasanjo sai da ya kwanta ma Atiku, ya roƙe shi. Na faɗi gaskiya? Sannan Obasanjo ya haye, dubale ya yi dubale. To da ya haye aka yi maguɗi ya zama shugaban ƙasa. To shine inda kuskurenka ya zo. Kai ne kai kuskure ko kai shine kuskurenka ya zo. Ba Atiku ne ya fara faɗa da Obasanjo ba. Obasanjo ya ce sai ya rama. Asalin kenan. Shine kuma bayanin kaɗan da na so ka yi wannan. Haka ne? Daga cikin abubuwan da ya yi na farko, sai ya ƙwace Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i daga hannun Atiku, ya koma wurin shi, ya bashi minista na Abuja. Da Rufa'i shi ne director BPE, Bureau for Public Enterprises, wanda suka sai da kadarorin ƙasa a ƙarƙashin Atiku. To da aka zo 2003 sai aka cire shi daga ƙarƙashin Atiku, sai ya koma wurin Obasanjo, sai ya zama yana yin fada da Atiku yanzu. Sannan duk sauran abubuwa suka biyo, yanzu sunansu tarihi, suna nan a ƙofarka, ka buɗe za ka gani. Ku riƙe wannan? Wannan abun shine abin da Atiku yake tsoro daga wa? Daga Wike. To me nake nufi yanzu? Ya kamata ka gane me nake nufi. Me nake nufi da yanzu? Yes.
Shi abin da Atiku yake tsoro kai ya zamto cewa idan ya zama cewa ya ci zaɓe, ya zama shugaban ƙasa, sai ya zamto cewa shi Wiken bayan ya yi shekara 4, Wike sai
zai amfani da office ɗin zama ambition ɗin shi shine mai shugaban ƙasa, ba shi ne mataimaka. Gara gara ma Atiku da ambition ɗin shi ba shine shugaban ƙasa ba, amma nan shi ba ya fito ba ne dama don ya zama mataimaki. Atiku na matuƙa kuma gayan tsoron Wike akan wannan. Ba za a haɗa wurin zama ba tare da wa da Atiku da Wike. To amma tsuguna ba ta ƙare wa PDP ba, saboda ya Okowa ɗin bai masu ba. Sannan akwai matsaloli masu yawan gaskiyan gaske. Ba ji ba? No problem, no problem. Ina kallo na san saura minti 9 in daina, ko ƙasa da minti 9 ma. Amma ka yi ƙoƙari ta gaya mun. Kaga ina ta kallo? Kun lura? To Okowa ɗin bai musu ba. Sai suka ce Osun, ba gashi nan ba a Osun APC ta faɗi? Osun kowa ya gane cewa Aregbesola da Oyetola da tawagoginsu da rigingimunsu suka jawo. Siyasa ba ruwanta da wai ana makasa aiki, siyasa kai ake ma aiki. Oyetola shine chief of staff na Aregbesola shekara 8, kamar yadda Wike ya zama chief of staff ɗin Amaechi a PDP shekara 8. Da Amaechi ya zama gwamna sai ya juya akan Wike. Kun gane? To irin haka ne da Oyetola ya zama gwamna da taimakon su Aregbesola, sai ya juya akan Aregbesola din. To bayan shekara 4 sai suka ce amrun azimun. Suwa kenan? Aregbesola, cewa ba zai yi karo na biyu ba. Irin Ambode lokacin da suke ganin ya yi fada da Tinubu da matar Tinubu, sai ya zama yanzu Ambode ya zama kamar tarihi a cikin siyasar Lagos. Ba wani batun ana makasa aiki ba, ku ne ba ku gane ba, ku ne. Ina gaya muku wani saboda ku gane. Irin na Ambode To su Aregbesola, domin su nuna cewa su ne APC a Osun, sun yadda su kada APC din a Osun. Kuma Adeleke ya faɗi wannan cewa da ya ji suna faɗa sai ya ji daɗi. Saboda su suka kaɗa shi, su Aregbesola su suka taimaki Oyetola ya kaɗa shi a karo na farko. Na? Irin Zamfara, irin yanzu, okay, yanzu ku ta connection, ku ta connecting. Ka gane? To kuma shi Adeleken ya zo ne a matsayin ba a ma san shi musulmi ne ko kirista ba. A asali shi musulmi ne, baban shi musulmi ne, ya auri Ibo kirista, ta haife su su uku, su biyu da shi Adele da shi wannan Adeleke din suka zama musulmi. Baban David wanda ake ce ma Davido ya zama kirista, shi yasa shi yaron ya zama kirista. To amma shi wannan din ya zo ne a matsayin ana ce mashi musulmi a lokaci guda Nuruddin, amma a lokaci guda kuma Jackson. So a Jackson din shi ya fito a wannan zaɓen, ba a Nuruddin ba. A Nuruddin ya fito, da aka yi zaɓe sai ya koma Jackson. Na gaya muku ɗan siyasa zai iya ce maka na musulunta shekara 8, zai sai ma kiristanci ba dai kai ne kake kada mu ba cewa sai ya zama musulmi ko kirista, to zai iya zama maka. Yanzu Nuruddin ya koma Jackson bayan zaɓe. Kafin zaɓe sunan shi wa? Nuruddin. Amma yanzu bayan zaɓe sunan shi wa? Jackson. So wannan ba zai iya zama mu'ashiri akan me zai faru a zaɓen shugaban ƙasa ba a kudu maso yamma. Tun da APC ta yi abin da ta yi, ta ce musulmi musulmi, dama abin da zai fi kyau shine ta dage akan haka din, shine principle, ba goyon bayan su nake ba. Abin da ya kamata shine ta gwada wannan nazariyar, ko da za su faɗi zaɓe. Ka lura ko? Haka ya shine principle. Ban ce wai principle suka bi ba, calculation suka yi na siyasa da ka'idojin rigging, haka nake zamani, ba principle ba. Amma dai duk da haka din, tun da suka ce hakan za su yi akan calculations, abin da ya kamata shine su yi pulling din shi off magani. Kun gane abin da nake nufi? Zan ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali
Allahumma
salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala
Muhammad.
Muhammad.